Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Kwana kusan 3 a tsakani ina zaune a tsakar gida ina wanke rubutun da na yi da zuma na samun sauƙi wajen haihuwa. Bugun ƙofar gate ne ya sa ni miƙewa, na nufi wajen tare da buɗewa. Babbar mace ta shigo sanye da hijabi, ga niƙab ɗinta da safar hannu da ta ƙafa, da ɗan fara'a ta nace sanda zuwa, ganinta da shigar kamala. Na yi tunanin ma ko makotan da Allah bai yi na kai wa ziyara ba ne har yanzu. Ɗage niƙab ɗin ta yi ta yamutsa fuska ta ce, "Don Allah a hanya nake, matsuwa ta kama ni, zan ɗan kewaya bayan gida." "Ba matsala, bismillah," na faɗa ina nuna mata ban ɗakin wajen. Sosai na ga rashin jin daɗin hakan a fuskarta wanda ya matuƙar bani mamaki. Ta ɗauki buta a sanan ta shige ban ɗakin, ta jima sosai har sai na fara tunanin buga mata ƙofa kafin ta fito. Fuskarta a jagule ta dube ni ta ce, "Na gode ko?" Ta faɗa tana min kallon wulaƙanci. Sosai na ji ina son tambayar ta abubuwan da take yi min na menene, amma sai na basar na ce a gaida gida. Har ta tura ƙofar ta ɗan waiwayo ta ce, "Nafisa ko?" Da mamaki nake kallon ta, na gaza cewa komai. Sai ta ɗan yi murmushi ta ce sai an jima. Ko bayan da Kabiru ya dawo na so na yi masa maganar, amma tashin hankalin da na gan shi a ciki shi ya hana ni magana, na zuba masa idanu. Don ko fuskar da zan kwantar mai da hankali yau ban samu ba. Cikin kwana 2 ya yi bala'in ramewa, ya koma wani irin sukuku da shi, duk wasa da barkwancinsa ya daina. Kusan ko da yaushe yana cikin tunani ne da nazari, yakan ja tsaki idan damuwar ta yi masa yawa. Misalin ƙarfe 9 ina kwance a jikinsa ina chatting. Haka shi ma wayarsa na riƙe a hannunsa. Wani irin tsaki da ya doka shi ya sanya na ɗaga kaina na kalle shi. Sai ya kife wayar tare da limshe idanunsa. Ba a yi minti 5 ba kira ya shigo. Bai buɗe idon nasa ba ya ja wayar ya amsa. Ina jin tashin muryar tana cewa, "Kabiru, baka ce komai ba, gashi dare na yi. Ki bari zuwa safiya, bana jin daɗin jikina." Ya faɗa da wata irin matsananciyar damuwa a muryarsa. Ban san me aka ce ba ta ɗaya ɓangaren ya kashe wayarsa ya ja wani irin dogon numfashi. "Me yake damun ka ne mijina? Me yasa kake ƙoƙarin mai da hannun agogo baya?" Na tambaya kamar zan yi kuka. Ya saka hannu ya rungume ni a ƙirjinsa bai ce min komai ba. Sai ɗiga ruwan hawaye da na ji akan fatar bayana. Sai wata iriyar damuwa ta yi min wani mugun da baibayi. Duk yanda na so mu yi magana da shi amma abin ya gagara, ce min yake babu komai. Hakan kuma ƙara saka min wata muguwar damuwa yake yi. Washe gari ko karyawa bai yi ba ya fita da sassafe. Duk kiransa da na yi a waya bai ɗauka ba, bai kuma tashi dawowa ba sai wajen 11 na dare. Jikinsa sai tashin humrar da na tsana yake yi. A sanye da damuwar ya yi min magana kaɗan ya wuce, zuciyata cike fam, na bi bayansa. Bai saurare ni ba ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka ya fito. Ina kai da komowa a cikin ɗakin, bai tanka ni ba ya shige ya tsane jikinsa. "Kabir, ina buƙatar bayani, na kasa fahimtar ka, sannan ka dawo kana ƙamshin matar nan. Duk kiran da na yi maka kana gani amma ka yi biris da ni ko?" Ya dago ya ƙura min ido na sakanni sannan ya kau da kansa ya ce, "Nafisa, dan Allah kar ki ƙara min damuwa, ki bar ni na warware matsalar da nake ciki tukunna." "Me kake nufi da ni to? Ka fita waje ka dawo kana min ƙamshin mace, sannan kuma ka ce na barka da matsalar ka? Ina buƙatar bayani gaskiya. Ki ɗauka duk yanda kika ɗauka hakan ne." Ya faɗa yana kabbara sallah. Wayarsa ce ta yi ƙara, da hanzari na nufe ta, ita ɗin ce yanda na yi tsammani. Na ɗauka na ce, "Tsinanniya gantalalliya maiya mai bin maza. Na rantse da Allah idan kika yi wasa sai na tona asirinki. Da kin taimake ni wataƙila wannan nataccen ya sauwaƙe min. Kin ga aurena da Kabir babu fashi kenan. Tukunna ma me yasa kika ɗaukar min kira? Wayarki na bugo?" Na ce mata ban sani ba. Wallahi idan baki daina bibiyar mijina ba zan baki mamaki. Karya kawai mai bin maza. Ni karya shi kuma kare, kin ga mun dace da juna ko? Ke da kike tinkiya ai sai ki kama gabanki. Ban kai ga mai da martani ba ya fusge wayarsa da mugun ƙarfi ya ture ni har na faɗa a ƙasa sannan ya fice. Wani irin kuka ne ke son kuɓuce min amma na cije sai taunar leɓe da nake yi ina jin yadda zuciyata ke zogi. Dan Allah dan Annabi Hadiza ki yi haƙuri. Ina sallah ne ta ɗauki wayar ba da sani na ba. Muryarsa ta daki kunne na. Na nufi wajen window ina sauraron sa. Ban ji me tace ba sai cikin rawar murya ya ce, "Na haɗa ki da girman Allah Hadiza, kar ki tona wannan asirin. Yanzu idan kika furta ba ni kaɗai kika ɓata ba.
Ki duba su Afrin yaran ki mana. Ya saurara sannan ya ce, Hadiza, ina tsoron fushin Allah ya sauka a kanmu. Idan mijinki ya samu labari kin san ba zai bar mu ba. Ya kuma saurarawa sannan ya ce, shikenan, ina hanya. Wani irin jiri ne ya kwashe ni na yi baya, cikin sa'a na faɗa kan gado. Ba yi minti 2 ba ya shigo ɗakin, fuskarsa dai a cinkushe, ya nufi wardrobe. Kabir, ka san Allah ba za ka fita daga gidan nan ba. Ya tsaya cak ya dube ni da damuwa ya ce, Nafisa, idan ban je ba zan samu matsala. Na miki alƙawarin ba zan jima ba. Kabir, wallahi idan ka fita sai na kira Hajja na sanar mata. Wannan wani irin abu ne, mace da aurenta ba ma budurwa ba? Ya ja iska ya furzar sannan ya ce, ba zan wuce awa 2 ba. Ya wuce ban ɗaki, ni kuma fita na zuwa ɗaki na, na sanya dogon hijabi har ƙasa. Allah ya taimake ni yana da haɓa. Na rufe rabin fuskata na fice a gidan. Ina fita cikin iko na Ubangiji na samu mai napep na shirya tare da cewa, Malam jira dan Allah, wata mota za ka bi min a baya, yanzun nan za ta fito. To kawai ya faɗa, jim kaɗan kuwa sai gashi ya buɗe gate ya fito. Yawwa, ga motar nan. Bita kar ta ɓace maka dan Allah. Wani irin bugawa ƙirjina yake yi. Da na ga ya ɗauki hanyar Ahmadu Bello Way, daidai wani junction ya tsaya, da bala'in hanzari na ce, tsaya daga nan kaji. Minti wajen 2 sai wata mata mai niƙab da hijabi ta buɗe motar tasa ta shiga. Hajiya mu tafi, mai napep ɗin ya tambaya. Wani irin bugawa zuciya ta ke yi na ce maza ka bi su. Tafiya ta minti 10 suka tsaya a wani hotel. Na sauka na cire 1,000 na bashi. Ban bi ta kan canjin da yake maganar na karɓa ba, na bi bayan su. Wani irin mummunan dokawa ƙirji na yayi lokacin da na ga sun sarƙafe hannu tare. Shigar da ke jikinta sai ka rantse ma'aurata ne. Lalura ce ta kama su za su kwana a hotel ɗin. Har wani rankwafawa yake yi yana mata magana irin ta masoya. Wani irin bugawa zuciya ta ke yi da sauri da sauri. Ji nake kamar na shaƙe 'yar iskar matar nan har sai ta daina numfashi. Bayan sun kama ɗaki ina ƙoƙarin bin bayan su, wani ma'aikaci ya hana ni domin ba ƙaramin hotel ba ne, dole na haƙura. A farfajiyar gidan na tsaya ina jin yadda wani ɗaci da mulmulallen abu ya tsaya min a wuya. Na jima ina saƙa da warwara kafin na aiwatar da abin da zuciyata ta aminta da shi. Da ƙyar da siɗin goshi na samu wani mai goge-goge ya amsa buƙatata. Nan take na tura mai 10,000 ta asusun bankinsa na wuce gida. Gaba ɗaya a jagule nake jin raina, sai na yi wanka na kwanta duk da bana jin bacci zai iya ɗauka ta a wannan lokacin. Na jima ina juye-juye kafin na ɗauko wayata na shiga WhatsApp. Nambar ma'aikacin hotel ɗin ne ya faɗo, alamun hotunan da na gani ya sa ni danna saƙonsa. Hotunan su ne shi da ita hannayensu riƙe. Wani kuma suna a tsaye ƙyam, wani ta ɗan langabar da kai a kafaɗarsa. Fuskar ta rufe take da niƙab ɗin. Wani irin yunƙurowa zuciya ta ke yi tamkar za ta fasa ƙirjina ta fito. Ina a wannan halin ne na ji ya turo ƙofa. Yau da walwala ya shigo har da ɗan murmushi a fuskarsa. Hannunsa ɗauke da leda mai ɗan girma ya ce, yau fa ina jin sabon amarci za a yi. Har da kaza na siyo fadan a tuna baya. Ya ƙare maganar yana kan neman ido ɗaya. Rintsa ido na na yi idan ji nake kamar na kutuntuma masa zagi. Wani zillo da ɗan ciki na yayi ya sa ni cewa wayyo Allah. Da mugun sauri ya nufo ni yana cewa me ya faru Nafisa? Yana ƙoƙarin riƙe ni. Kar ka taɓa ni. Na faɗa ina ƙoƙarin barin wajen. Da mugun sauri ya rungumo ni ta baya yana cewa I'm sorry, ban ma je ba. Ina fita Hajiya ta kira ni na kai ta asibiti. Da tsananin mamaki na ɗago ina cewa da shi Kabir, kace wajen Hajiya fa. Ido cikin ido nake kallon sa. Bai amsa ba sai ya basar ya ce zo ki taya ni shiryawa. Kallon sa na yi nace wankan tsarki kake so na yi maka? Na faɗa da ɓacin rai. Murtuk ya ɓata fuska ya ce kin ga Nafisa, duk abin da zaki ce ki faɗa, amma banda irin wannan maganar, bana son ƙazafi. Duk halin da kika ganni a ciki matsin rayuwa ne, amma na san me nake yi, ba zan iya aikata zina da hankalina ba bayan na san illar hakan. Tabbas ban je wajen Hajiya ba, na haɗu da Hadiza mun je wani hotel mun tattauna magana mai muhimmanci. Na fahimtar da ita illar rashin ƙin karɓar ƙaddara, kuma alhamdulillah ta fahimta har ta yi min alƙawarin za ta yi ƙoƙarin kiyaye dukkan abin da zai tuno mata ni. Farin cikin da kika ganni ciki kenan Nafisa, ban ji daɗi da kika alakanta da mummunan kalmar nan ba. Ya ƙare maganar tare wucewa ban ɗaki. Gaba ɗaya ji na yi na shiga ruɗu. Ɓangare na zuciyata ya karkata akan ƙarya yake min, wani ɓangare kuma ya ce idan ƙarya yake miki ai ba zai faɗa miki gaskiyar inda ya je ba. Na jima nan a tsaye har ya fito daga ban ɗaki, bai kula ni ba ya shiga shafa mai. Ko da ya gama ya ɗauki ledar da ya dawo da shi ya fita, ni ma ban bi bayansa ba. Duk da na ji babu daɗin share nan da ya yi. Ai ni aka yi wa laifi, ai sai ya zauna ya fahimtar da ni abin da ake ciki, ba wai ya yi min shiru ya ci gaba da dasa abin da zan zarge shi ba. Yanda ya watsar da ni ya kwanta sai duk na je na kuntace. Washe gari ma da fushi na ya tashi, ko da na kammala breakfast bai kula ba, haka ya gama shirin sa ya nufi ƙofa. Da mugun hanzari na rufe shi nace, dan Allah ka yi haƙuri.
Ka fahimce ni kamar yadda na fahimce ka. Ka yi duba idan kai ne a matsayina yaya za ka ji? Ya ɗan rintse idanuwansa ya ce, ba zan taɓa jifanki da kalamai masu muni ba Nafisa, in har ba na samu tabbaci ba ne, saboda na yarda so da ƙauna ta haɗa mu. Ba ki da dalilin aikata min haka, amma ya wuce, ya faɗa yana kallo na, sai na jikina duk yayi sanyi, tabbas bana kyautawa, amma sammani ne ya maida ni haka marar uzuri da saurin zargi. Na ƙudurta a raina insha Allahu zan saka wa zuciyata salama, in daina ɗaga hankalina da namijina, ko babu komai akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Sosai na samu nutsuwa, kusan kullum muna tare da Kabir, musamman yanda ya ce zai je wata samina can Kaduna kuma sati zai yi. Haka ya ƙara nanike min. A ɓangaren Hadiza kwata-kwata ta daina kiran wayarsa, tamkar ba a taɓa yin ta ba. Haka muka shafe tarihinta muka ci gaba da bawa juna kulawa. Lokacin da zai tafi har cewa yayi zai yi ƙaryar bai da lafiya, haka na dage na hana shi, na shirya kayansa, kamar yayi kuka haka ya tafi. Lubna ce ta taya ni zama, wata iriyar kewarsa nake yi. Dan yanzu mun yi bala'in shakuwa. Gashi aiki ya mai yawa, da rana a gaje yake komawa masaukinsa. Bai fi mai wayar minti 20 ba nake cewa ya kwanta saboda gajiyar da nake ji a muryarsa. Ranar da ya cika kwanaki 7 ya ce min washe gari zai dawo, na yi masa tanadi mai kyau. Yanda ya nuna zaƙuwarsa ya sa na tashi Lubna zuwa gidan Fatima. Haɗi aka yi min na 5,000 kacal don ina da wasu kayayyakin, kawai na santa ne kullum tana kawo sabbin kaloli. Washe gari da sassafe na shiga kicin, yana bala'in son masa, ita nake son yi masa, na cika shinkafa sannan na shiga hidimar haɗin kunun aya. Zuwa ƙarfe 4 na haɗa masa wainar masa da miyar agushi wadda sha tantakwashi. Na yi kunun aya na sai tashin ƙamshi yake yi. Haka na yi masa farfesun kayan ciki da suka ɗan yi yaji-yaji irin yadda yake so. Tun bayan da ya kira wani video call ya ce min yanzu zai taso, ba mu kuma yin waya da shi ba. Na ɗauki wayata na kira shi, ringin kusan biyu bai ɗaga ba, sai daga baya ya kira ni yana cewa kin kira ni ina wajen mai gyaran mota, har yanzu fa ban taso ba. Kin san ƙarfe, ina gab da barin garin motar ta turje, gaba ɗaya sai na ji kamar an watsa min ruwan zafi. Na ce yanzu kuma ai yamma ta yi, ga hanya bata cika kyau ba. Ya ce ni fa bana jin zan iya kaiwa gobe ban ganki ba, yau zan taho. Ni ma zan so hakan ƙwarai, amma da wani abu ya cutar da shi gara ya bari zuwa goben, da ƙyar na rarrashe shi akan goben sai ya dawo. Allah ya taimake ni Lubna bata tafi ba, sai na juye komai na saka a cikin fridge, goben warming kawai zan yi masa. Gaba ɗaya haka na yi ta juyi jikina babu daɗi, wani irin wahalallen bacci ne ya tafi da ni cike da mafarkin mijina. Washe gari ina tashi na ja wayata na shiga WhatsApp don na kira shi bai ɗauka ba. Lambar wannan mai goge-gogen ce a sama bayan saƙonni sun gama shigowa. Hotuna ne bila adadin kusan 15. Na ja tsaki, so nake na danne na yi deleting baki ɗaya. Kawai sai ya shiga cikin chat ɗinsa. Wani irin mummunan dokawa ƙirjina ya yi da na sauke idona akan Kabiru da wannan matar. A wannan hoton ma babu niƙab ɗin kwata-kwata. Wani hoton a gado suke ma ya ɗora kansa akan cinyarta. Wani irin jiri ne na ji kaina ya ɗauka, na yi hanzarin dafewa na rufe idona ina ambaton sunan Allah. Ban san adadin lokacin da na ɗauka a haka ba, wayar da ke ringin a cinyata ne ta sa na ɗago, zuwa yanzu zuciyata ma ta bushe. Kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu na ɗaga. Ina kika shiga ne Nafisatuwa, ina ta kiranki. Na ce Salma, yanzu kin san Kabiru neman mata yake yi amma kika haɗa ni da shi, kika tabbatar min mutumin kirki ne, kuka yi rufa-rufa da mijinki, kuka ba wa yayan Muntari shaidar ƙarya akan halayensa? Shiru Salma ta yi na 'yan sakanni sannan ta ce, Nafi, in har kin yarda da ƙaunar da nake yi miki bai kamata ki taɓa tunanin za a lulluɓe ki da ni a cutar da ke ba. Nafisa, wallahi sai daga baya nake ta nadama da halayensa suka fara fitowa. Nafi, ban san ɗaya daga cikin wannan mummunan halayen nasa ba wallahi. Baki ga faɗan da muka yi da babansu ba. Har wajen Anna na dawo na yi kusan sati. Kawai ban faɗi dalili ba ne, ganin hankalinki na a kwance. Wai a cewar babansu alkawari ya yi masa ya daina tunda ya samu macen da yake so. Nafi, don Allah ki yafe min, hakika na cutar da ke, amma zan taimaka miki damuwarki za ta zama tawa. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka sauko min nace zan kira ki anjima. Rintse idanuna na yi, ina jin yanda wani baƙin ciki ya tarnike ni. Wayar da na kife a cinya ta ce ta ɗauki ƙara. Tunanin da na yi cewar Salma ce ya sa ban ɗaga ba. Tunani nake yi ta ina zan fara, ba na son a fara yi min lissafin aure. Na jima ina saƙa da warwara har sai da aka yi kiran sallar azahar. Sai lokacin ne na yi wanka, na dafa tea da bread sannan na yi sallah. Sosai na kai wa Allah kuka na tare da roƙon ya kawo min ɗauki. Muryarsa ce ta daki kunne na cike da sallama wanda hakan ya haifar min da wani baƙin ciki har ɗaci nake ji a bakina. Na dukar da kaina ban ɗago ba.
Zama yi tare da faɗin, tunda asusuba na kamo hanya, da alama kin mun muguwar mallaka, wallahi na yi bala'in kewarki. Ya ƙare maganar yana sunkuyawa tare da rungume ni ta baya. Wallahi ji na yi kamar ya rungume ni da garwashin wuta. Na fusge ina cewa, dalla malam sake ni, duk iskancin da kake yi a gari na sani, har ni zaka kalla ka ce yanzu ka dawo garin nan kana yawon ta zubar da tsinanniyar karuwarka. Wallahi Kabiru, da na san haka halinka yake da ban aure ka ba. Allah ya isa tsakanina da kai akan rufa-rufar da kai min. Nafisa, wai me yasa kike ɗaukar ziga ne? Nace na rantse da Allah zan zage ka idan ka kuma yi min musu. Ka gama yaudara ta wallahi. Na faɗa tare da miƙewa na bar wajen. Gaba ɗaya fita harkar sa na yi, ban kula shi ba. Da kansa ya ɗumama abincin da na yi jiyan ya ci, ya zauna yana latsa wayarsa yana satar kallona. Wani irin fitsari ne ya matse ni, da hanzari na nufi banɗaki. Jin alamar ruwa ya sa na ɗan jingina da ƙofar, ina jiran ya kammala ya fito, da yake da banɗakin muka saba amfani. Ki saka hijab da niqab, idan na zo wajen zan kira ki. Abin da na ji ya faɗa kenan, abin ya matuƙar girgiza ni, ashe shi ne ma yake zaɓa mata shigar da za ta yi. Ko da ya fito ya tarar da ni har da wata rawa jikinsa ya ɗauka, na watsa masa kallo na shige banɗaki. Ina fitowa ya tare ni cikin jin nauyi na ya ce, Nafisa, dan Allah mu yi magana. Na ce wallahi babu wata magana da zan yi da kai, ka je ka yi dukkan abin da ka ga dama. Illa iyaka ma abin da zan faɗa maka shine ba za ka je wajen matan banza a waje sannan ka zo ka rena ba, ka shafa min muguwar cuta ina zaman lafiya na. Idan kuma abin ya ishe ni zan ɗauki matakin da zai fishe ni wallahi. Nafisa ki, na ce kar ka ce min komai. Ba fa bayanin ƙaryarka na buƙata ba, nawa na gaya maka kuma ya isa haka. Na faɗa ina wuce shi, har ya gama shirinsa ina latsa-latsa a wayata. Ganin yadda idonsa bai kan wayarsa ya sa na cilla filo na danne ta, ai kuwa haka ya fita bai ɗauke ta ba. Ina jin rufe ƙofa na ɗauki wayar. Hannuna har rawa yake yi na shiga latsa pin ɗin wayar tasa. Dannawa ɗaya ko ya buɗe. WhatsApp ɗinsa na shiga, nan ma da security na danna ya buɗe. Wani irin bugu zuciya ta ke yi. Ba wai mace ɗaya ko biyu bace a wayar Kabiru wanda na ƙirga sun kai su takwas. Chatin ɗin wata Siyama shine a sama na danna. Ita ce wadda yayi waya da ita ɗazu. Sun jima suna rashin mutuncin su dan cewa yayi mata ma ba shi da aure. Wannan ɗin ita ce ta zama haɗuwarsu ta farko a zahiri a wani hotel. Shi yasa ya ce mata ta sanya hijabi da niqab dan gashi nan ma a rubuce a chat ɗin. Tuni kawai yayi mata a ɗazu. Wani irin bakin ciki nake ji, haka na shiga na wata wai Suzy. Ita wannan ma kafara ce, kuma a chat ɗin nasu na fahimci cewa sun daɗe suna tare. Na buɗe chat ɗinsa da Hadiza, ita ɗin ce suka rabu ɗazu kuma tare suka kwana a hotel ɗin jiya. Hira suke yi sosai akan yadda daren ya kasance musu na farin ciki. Har tana cewa ta yi bala'in kewarsa, insha Allahu ta kusan kashe wannan auren ta dawo gidanta domin su zauna su ci gaba da gudanar da soyayyarsu. Raina ne yayi masifar ɓaci, na nufi ban ɗaki da wayar, na cire sim ɗin na yi flushing ɗinsa. Ita kuma wayar na yi rugurugu da ita na watsa a shara. Bai yi awa ɗaya ba ya dawo, ya dube ni yanda ya ga na sha kunu ne ya hana ya yi min magana, sai ya wuce sumi-sumi. Wani irin munin sama nake gani yau. Wani baki ne da shi tittirna ga guntu, zuwa can ya fito ya ce, Nafisa, ko kin ga wayata? Ban ko kalle shi ba, na ba iska ajiyarsa. Haka yayi ta shigar da lambar a ƙaramar wayarsa tana katsewa ya ce, ina ga fa na jefar da wayata. Tsaki na ja ba tare da na ce komai ba. Allah ya huci zuciyarki, idan kin huce zan miki bayani. Da alama an tashi haikan sai an raba ni da ke. Yau na ma fasa fitar. Ban ko kalle shi ba, haka ya ci gaba da sumbatunsa. Bayan sallar isha'i ina kwance, lokaci lokaci hawaye na sarnano min daga fuska ina sharewa. Shigowa yayi sanye da jallabiya ya bulbula turare. Nafisa, na daga kaina na kalle shi da kyau. Yace, Nafisa, dan Allah ki taimaka min, wallahi magani na sha tun a hanyar Kaduna. Ban san haka zan tarar da ke ba. A zuciyata nace lallai ma Kabiru, wallahi ka ma raina min hankali. Wato magani ma ka je ka sha dan zaka je gurin budurwarka ko da ka rasa ta shine ka dawo kaina. Yace, Nafisa, dan Allah ki yi haƙuri kin ji? Ya faɗa yana ƙarar sanawa a kusa da ni. Nace haƙin ya ci ubansa Kabiru, wallahi tallahi ba za ka samu abin da kake so ba. Kabiru ka ji kunya wallahi, ka sha magani dan budurwarka da baka same ta ba shine yanzu zaka zo wajena ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, ki daina jifa na da mugun kalaman nan mana, kuma ke mata ta ce dole ne ki bani haƙina, idan ba haka ba ki kwana cikin tsinuwar mala'iku. Da tsananin mamaki na kalle shi nace, Kabiru, wai dama ka san tsinuwar Allah da ta mala'iku? Wallahi babu tsinanne irin Ka Kabiru, da ka san Allah ba za ka tsaya kana min magana ba ma, da ka san Allah kotun musulunci za ka je ka ce kai mazinaci ne da aurenka a jefe ka, wallahi tallahi na yi da na sanin aurenka. Rufe bakin da na yi ya yi daidai da saukar zazzafan mari akan kuncina. Ya ce, Nafisa, dan ina miki shiru ba shi yake nufin ki gaya min duk maganar ta zo bakin ki ba. Ki yi min iskancin da kika ga dama, ni nake auren ki ba ke kike aure na ba. Bin mata da kike ta kazafi a kai yanzu na fara, zama da ke ma yanzu nan aka fara, wallahi babu abin da zan fasa. Don haka ki yi abin da kike so, sha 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 kawai. Ya ja tsaki tare da barin wajen. Yanda nake jin zuciyata na wani irin yunƙurowa, sai kawai na dafe ƙirjina na durƙushe a wajen. Bana jin zan iya kuka, don abin da nake ji tabbas ya girmi kukan. Take zuciyata ta raya min na yi gida. Na san ko babu komai zan samu mai kwantar min da hankali a can. Bi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.